Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna yi muku barka da wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, ranar da bawa yake buɗa, ranar da Allah ke bashi ya samu, ranar da ke da sa'o'i masu daraja tare da ɗimbin falaloli da kuma lokuta. Da fatan Allah ya sanya duk sa'ad da za ta buga, Allah ya ba mu iko mu samu mu amfana da wannan sa'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan goron Juma'a ne insha Allah. Wannan kuma sirri ya inganta insha Allah. Sirri ne an yi shi na masu ainihin kalanda, loto, tambola da sauransu. To ga sirri nan yan uwa, kada ku ce an bar ku baya. Yan uwa kuna ta tambaya ba a bada, mu ba mu cika son wannan aikin ba, shi ya sanya kuke ganin muna ƙyalewa ba mu bada shi. Wannan bai sha mana kai ba. To amma kasantuwar mutane suna buƙata, wasu suna gudu cikin lalurorin da suke ciki, to ga dama ta samu. Mutum zai iya aikata wannan sirri idan yana buga kalanda baya ci, ko yana bugawa babu sa'a, ko yana bugawa sai a ce na kusa da shi ne ya ci. To insha Allahu ga sirri na wankin ido domin 'yan uwa kowa ya halarci wannan sirri ya same shi. A saurara da kyau a ji yadda ake aikata shi. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi haka, ƙafa 41. Ƙafa 41 ake rubuta wannan sirri da aka gani a bisa allon rubutun sha. Idan aka rubuta shi ƙafa 41, to ana buƙatar ya kasance ranar da za ka rubuta shi ana 12 ga wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, ranar da dai ka san wata zai yi full kwana. In ka rubuta shi insha Allahu ga allo ya bushe ƙafa 41, to ba za ka wanke ba. Sai ka ɗauki wannan allo ɗin, sai ka ɗora shi sama inda hasken farin wata zai buge shi ya kwana. Ya kwana ake so yayi, kaga ya kasance dai mafi inganci 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Za ka ga isha'i na yi wata ya fito, ba zai faɗi ba sai an yi sallar asuba. To wannan lokaci ya kamata a sanya shi. Idan aka sanya shi a wannan lokaci tun da safe kafin ainafin rana ta fito, ka dawo sallar asuba, sai ka ɗauko ainafin wannan rubutu da ka ɗora shi a bisa ainafin sama ya sha hasken farin wata. Idan ka ɗauko shi da safe ka kwana, ka ɗauko shi farin wata ya haska shi ya kwana, to insha Allahu sai ka wanke shi.
Kafin kuma ka yi rubutun ana so sai ka samo idon mikiya. Idon mikiya za ka samo ko na ainihin maiki ƙwara ɗaya. Idon ƙwara ɗaya za ka samu, ka shanya shi ya bushe, ka daka shi. Ka shanya shi ya bushe, ka daka shi ko kuma ka jefa shi a cikin rubutun. In ka gama sha sai ka ɗauke shi ka shanya shi ya bushe, ka daka shi. Idan ka daka shi sannan sai ka yi kwalli da shi. In kuma za ka iya barin shi ya bushen, in kuma za ka iya sanya shi cikin rubutun, sai ainihin ka gama sha sannan za ka cire shi ka daka shi ya bushe, sai ka yi kwalli da shi. Kwalli da ake so a yi da shi. To da an yi wannan insha Allahu wankin ido ya samu, za a ci sirri sosai da sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi, masha Allah.